Wato haƙƙin haɗa sallah haƙƙin liman ne.
Na'am.
Don kamar yadda malamai suka ce, ladan shi ne yake da haƙƙin kiran sallah, amma liman shi yake da haƙƙin iƙama.
Mm. Kama gaskiya. Mm.
Ladan ba zai iƙama ba sai liman ya ce masa ai iƙama.
Mm.
Kamar yadda ya zo a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je sulhu ga waɗansu gidajen Ansar.
Na'am.
Da lokacin sallah yayi, sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, in lokacin sallah yayi ban zo ba, ka sa Abubakar ya sallah.
Mm. Mm. Ya ce maladanin da yake na'am.
Ya ce ma Bilal, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da lokacin yayi sai ya je ya nemi izinin Bilal, Sayyidina Abubakar, shi Bilal.
Mm.
Ya ce na yi iƙama, na yi iƙama don a yi sallah. To kaga ya nuna cewar haƙƙin liman shi a iƙama haƙƙin limanci.
Mm.
Kan aka yi sallar magariba, haƙƙin liman ne ce a yi iƙama a tashi a yi sallar isha. Kuma dama ai liman shi ne ai jagora.
Mm. Jagora tabbas.
Ba amma mu yanzu ka san saboda yanda abubuwa suke, a mutane in suka zamanto su ne 'yan kwamitin masallaci sun fi liman ƙarfi, sai ga suna jan liman inda suke so.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Kuma don saboda liman ya zamanto miskini, ana bashi albashi, yana tsoron 'yan kwamiti sai inda suka juya shi.
Mm.
Su kuma 'yan kwamiti ba malamai ba ne, sai su bi abin da suke ganin shi ne, ba lallai kuma ya zamanto daidai ba ne.
Mm, tabbas. Mm.
Saboda haka kamata ya yi wannan hurumi ne na liman, bai kamata a shiga cikin wannan hurumi ba, a ƙyale liman ya wannan hukunci.
Na'am. Sai dai malam la'alla idan bai ga hadirin ba shi ko ya daɗe a masallaci na nazarin karatu, wani ya iya zuwa ya ce mai, eh malam kamar akwai hadiri fa kaza.
Shi ne wani ya iya zuwa ya ce masa malam, to amma ana yin jam'i in an ga hadiri ne?
Na'am. Okay, na'am, mas'ala.
Jam'i kamar yadda yake a mazhabar Malik da abubuwa guda uku ne: da ruwan sama, da caɓi, da duhu.
Mm. Mm. Na'am.
Da ruwan sama shi shi kaɗai za a yi jam'i. Da caɓi da duhu ko babu ruwan sama za a iya yin jam'i.
Mm. Na'am.
Ma'ana an yi ruwan saman ya ɗauke amma akwai caɓi, kuma gashi rana ce wani da lokacin wanda yake ba dare ne wanda yake ba mai
Mm. Haske ba.
hasken wata ba, ko kuma akwai sauran hadiri da ya sanya gari ya yi duhu.
Mm. Mm. Mm.
To a irin wannan za a iya yin jam'i. Wato abin da yake zai zama to akwai mashakka ga mutane.
Mm.
To amma kafin ruwa ya sauko an ga hadiri ya turnike, za a iya yin jam'i?
Mm.
A zahir ba za a iya jam'i a cikin wannan hali ba, sai tuna idan ruwan ya sauko, ko kuma idan an ga hadirin dama can an yi ruwan akwai caɓi amma ruwan ya ɗauke.
Mm. Mm. Mm.
To a cikin irin wannan za a iya yin jam'i ɗin haka.
Na'am.
Amma kawai hadiri ya taso a yi jam'i, duk da yake a wannan dai gaskiya shine al-ihtiyat, shine tsantseni.
Mm.
Duk da yake kamar yadda muka sani a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in aka bi zahirin hadisai sun nuna shi jam'i ɗin nan ruksa ce, saboda haka da mafi ƙarancin sababi za a iya yi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma yi jam'in ba tare da ruwan ba ma, ba tare da kuma halin tsoro ba, ba tare da halin tafiya ba.
Na'am. Za a iya yi. Da. Mm. Mm.
Ibn Abbas ya ce a arada Allah yuhrija ummatahu, ya so kada ya sanya al'ummarsa a cikin tsanani, a cikin takura.
Tabbas. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To idan aka ɗauki wannan babu laifi, amma a rinka bari malamai su hukunci akan wannan, shi su tatbiqin ka'idar, sai a sallama ma liman, tunda mafrudi liman malami ne.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Tabbas.
Saboda haka a bar shi shi ya hukunci, in ya ga yanayin ya kamata a yi jam'i din, shikenan sai a yi jam'i.
Na'am.
Amma kada a rinka mayar da liman sai yadda aka buga shi, a ce kai liman ya abin nan kana ganin a haɗa mana sallah.
Mm. Haɗa mana sallah. Mm. Mm.
Shi kuma da yake ɗan miskini ne saboda ɗan albashi da ake biyansa, bai dace ba a yi malimanci haka.
Mm.
Kar a manta fa kan cewa wannan matsayin da yake da shi matsayi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya tsaya a wannan matsayin.
Mm. Mm.
Saboda haka a rinka tunawa da girman sa. In aka girmama wannan matsayin, sallar ake girmamawa da kuma girmama shi wanda ya soma yin wannan matsayin sallallahu alaihi wasallam, su ake girmamawa.
Allahu akbar. Mm.
Na'am.
Allah ya saka da alheri mana kusa.